أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. في موقف ما أعظم لم تخف منهم خافية، والهول فيهم قد بدا، الشمس منهم دانية. في موقف ما أعظم لم تخف منهم خافية، والهول فيهم قد بدا، الشمس منهم دانية. لا ذل إلا ذله، فيه النفوس الزادية. بشرى لنفس آمنت آمنت آمنت. تأتي بنور.
Muka duba bara akwai wanda an yi Ramadan da su imma a garin nan imma a wasu garuruwa, a bana babu su. Wasu bayan Ramadana sun koma zuwa ga Allah, wasu dab da Ramadan ɗin masu koma zuwa ga Allah. To wata ran haka Isa Ali Pantami zai koma ga Allah. A yi wata Ramadan da shi, a yi wata babu shi.
الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Masjidul Qur'an don tafsirin Qur'an bisa ga horewa da amincewa na Allah subhanahu wata'ala, a yau za mu ci gaba da tafsiri na iyaye mata. Muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga mahalicinmu Allah subhanahu wata'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aikata daidai. A kwanakin Ramadana suna tafiya, sai mu dage mu ga mun yawaita ayyuka na alkhairi don neman Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi a cikin hadisi na Imamu Ahmad da Imam At-Tirmizi da Imam Abu Dawud da rahimahumullah, hadisi da Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahmatullahi alaihi ya tabbatar da ingancinsa a cikin Sahihul Jami. Annabi tsira da aminci tabbata gare sahabbai suka ce ya zo ya hau kan mimbarinsa, raƙal mimbara thumma qala amin amin amin. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya hau mimbari sai ya ce amin amin amin. Faqalu wa fi riwayatin faqila ya rasulullah kunta tasna'u hadha ma kunta tasna'u hadha? Suka ce manzon Allah da baka irin wannan, kawai kai kadai kana hawa mimbari kana amin amin amin. Sai annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya ce inna Jibrila atani faqal.
Mala'ika Jibril ne ya zo mini ya yi wata addu'a, shine na ce amin, amin, amin. Addu'a ta farko ya ce raghima anfu abdin aw ba'uda adraka Ramadan falam yughfar la. Mala'ika Jibril ya zo gare ni ya ce hancin bawa ya cika da ƙasa, ko kuma Allah ya nisantar da bawa daga rahama, haihata haihata, ga duk mutumin da ya riski watan Ramadana bai yi ibadan da aka gafarta masa ba. Duk wanda Ramadan ya shiga bai yi aikin da aka gafarta masa ba, so Allah ya nisantar da shi daga rahama. Wacce ta riski watan Ramadana ba ta yi aikin da aka gafarta mata ba, Allah ya nisantar da ita daga rahama. Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya ce wannan yasa na ce amin na farko. Amin na biyu ko mala'ika Jibril ya ce raghima anfu abdin aw ba'uda adraka walidayhi aw ahadahuma falam yadkhul aljanna. Sai ya sake yin addu'a mai muni cewa hancinsa ya cika da ƙasa, ko kuma hancinta ya cika da ƙasa, ko Allah ya nisantar da su daga rahama, duk wanda ya riski uwa da uba ko kuma ɗaya daga cikinsu amma bai yi musu biyayyen shiga aljanna ba, bai kyautata musu na shiga aljanna ba. Shine ya ce sai na ce amin. Na uku kuma mala'ika Jibril ke cewa raghima anfu abdin aw ba'uda zikirta indahu falam yusalli alayka. Allah ya nisantar da shi daga rahama, ko Allah ya cika hancinsa da ƙasa, ko Allah ya cika hancinta da ƙasa, wacce ta riski, wacce aka kira sunan Annabi Muhammad tsira da aminci saboda gare shi gaba gare ta bata masa salati ba. Don haka waɗannan ababe guda uku jarrabawa ne. Wanda ya shiga watan Ramadana ya riska bai yi ibadan da aka gafarta masa ba, to ya shiga uku. Wacce ta riski uwa da uba ko ɗaya daga cikinsu bata musu ihsani, kyautatawa na shiga aljanna ba, ta shiga uku. Wanda aka kira Annabi tsira da aminci sabbata gare shi gare ta ko gare shi bai yi salati ba, wannan ma ya shiga uku. Allah ya kare mu daga shiga uku. A da ikon Allah muna cikin Suratu Yusuf, sura ta 12. Za mu tashi yau da ikon Allah daidai kan aya ta 41. Karatunmu na ƙarshe mun tsaya akan aya ta 40, a inda Yusuf alaihi salam a cikin gidan kurkuku, mutane biyu da ke tare da su da shi a kurkuku, wanda su ma an zo an ɗaure su, akwai mai suna Manja, akwai mai suna Malhaf ko kuma Maljaf. Waɗannan mutane guda biyu sai suka gaya masa mafarkin da suka yi. Sai yake gabanin ya fassara musu mafarkin, sai yake ba su labarin irin baiwa da Allah subhanahu wata'ala ya masa ne, yana iya ba su labarin abincin da za su ci tun ba su ci abincin ba. Suke mamaki, suka tambaye shi wannan sihiri ne ko tsafi? Sai yake cewa a'a, shi ya yi imani da Allah subhanahu wata'ala, ya bi tafarkin babansa Ibrahim da Ishaka da Yaquba, har zuwa inda yake kiransu zuwa ga tauhidi da cewa ya ku sahibai na guda biyu a kurkuku, bauta wa alloli da yawa na ƙarya shi ya fi alkhairi ko bautan Allah shi kadai wahdahu la sharika la? Ya ci gaba da musu wa'azi, ya kira su zuwa ga kadai ta Allah subhanahu wata'ala, wanda musulmi na ƙwarai ko musulma na ƙwarai a duk inda muka samu kanmu muna ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga addinin Allah ne, zuwa ga tauhidi, da maganganun bakinmu da kuma ayyukanmu. Mafhum? Tayyib, yau da ikon Allah za mu tashi daidai kan aya ta 41. A ramma, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه. قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
Ya sahibai sijini, ya ku sahibai na guda biyu a wannan gidan kaso, gidan yari, gidan kurkuku. Amma ahadukuma, amma ɗaya daga cikinku wanda ya mafarkin cewa ya yi mafarkin gashi nan yana yin inabi, yana tatsan inabi, ko kuma yana yin giyar inabi. Mun tuna wannan ayar ko? Wanda ya mafarki na farko da yake bayani cewa ya gan shi yana tatsan giyar inabi, ya ce to shi fassarar mafarkinsa, amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamra. To wanda yake ya gan shi yana tatsan inabi ɗin nan zai shayar da sayyiduhu, wato ubangidansa, mai kenan? Khamra, ko a ce giya, ko kuma zai shayar da ubangidansa juice din inabi. Saboda kalmar khamru A fahimtar yaren su na Qibtu yana ɗaukan ma'anar shine wato al'inab, inabi kenan. So haka malamai suka ce in ma ishara zuwa ga giya ne, in ma ishara zuwa ga zai shayar da shi juice ko kunun zaki ko soɓoro don inabi kenan ko, saboda a fahimta da kyau. Sai ce to wanda ya mafarki cewa ya gan shi yana tatsan nan, to zai shayar da ubangidansa, saboda shi bawa ne. Wanda ya wannan mafarkin sunansa Manja. So da haka nasa da sauƙi. Bayan ya shayar da ubangidansa inabi, Yusuf alaihi salam ke cewa bayan kwana 3 da yin mafarkin nan za ka fita a gidan yarin. Idan ka fita kuma za ka koma wajen ubangidanka da kake masa hidima, za ka ci gaba da yin aikinka. Wato bushara ne mafarkinsa cewa zamansa na kurkuku ya zo ƙarshe. Bayan kwana 3 zai fita. Idan ya fita, sana'ar da yake yi na hidima wa mai gidansa, uban gidansa da ya mallake shi a matsayinsa na bawa, zai je ya ci gaba da wannan hidima da sabin ɗinsa abinci da abin sha. Mafhum? Tayyib. Ya ce wa ammal akhar, amma shi na biyun kuma wanda ya mafarkin cewa gashi nan ya ɗauki waina a kansa ko masa a kansa ko biredi a kansa, bayan nan tsuntsaye sun sauko suna ci, shine ya ce wa ammal akhar, amma shi ɗayan shine mai suna Malhaf ko Maljaf, duka ya zo a tarihi. Fayuslabu, shi kuma za a tsire shi ne yadda ake kashe mutum. Fayuslabu, za a tsire shi, saboda jiya mun yi bayani mafarkin ɗaya mai daɗi ne, mafarkin ɗaya marar daɗi ne. To shine fayuslabu, shi za a tsire shi. Fata'akulu tayru min ra'sihi, bayan an tsire shi yana tsiran nan, tsuntsaye za su zo su riƙa cin naman kansa, suna caccakan naman. Bi ma'ana za a tsire shi a bar shi a wurin, mai yiwa har ya fara rubewa da tsuntsaye ke iya zuwa su hau kansa su ci. To a lokacin da ya fasara musu mafarkin, sai shi na biyun da ya ji nasa ba daɗi sai ya ce Yusuf wallahi ƙarya nake, ban yi mafarki ba, faɗa kawai na yi. Sai ya faɗi haka, sai Yusuf ya ce qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, al'amarin da kuka tambaye ni nan an riga an hukunta, ko ka yi mafarkin da gaske ko baka yi ba, abin da kuka nemi fatawa a kai to dole zai faru gare ku. Ko da mafarkin ƙarya ne baka yi ba ka ba mu labari, tunda na fassara shi, ya ce to dole abin zai faru haka. Malamai Allah ya musu rahama suka ce na farko yake bayyana mana akwai illa na mutum bai mafarki bai ba da labarin yayi, wannan yana da hatsari. Na biyu suka ce me yasa Yusuf alaihi salam yake cewa an hukunta inda gaske ba a yi mafarkin ba? Don fahimtar Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu ba su yi mafarkin ba, sun jarraba Yusuf ne kawai suka ba shi fassara, suka ce fassara, kuma ya fassara yadda suka hakaito, kuma abin da ya faɗan da ikon Allah haka ya kasance. To da wannan Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ke cewa ba su yi mafarkin ba, ƙarya suka yi suka hakaito. So na uku sai malamai suka ce idan mutum bai yi mafarki ba sai ya ce yayi, shin idan yau ya gaya wani mai fassara ya fassara a bayan ƙasa, abin zai faru ko da ka bai mafarkin ba irin yadda wannan aka ce zai faru an riga hukunta ko ba zai faru ba? Suna da maganganu guda biyu. Magana na farko shine zai wahala ya faru in dai mai fassarar nan ba annabi ba ne, saboda annabawa shine fassarar mafarkinsu tabbas ne. Idan suka fassara Allah yana musu wahayi, to abin da ya gaya musu suka faɗa a fassarar mafarkin dole zai faru ko da mutum ya gani a mafarkin ko bai gani ba. Amma idan wani mutum kika samu a yau mai fassara mafarki ko wani malami da ya iya ya fassara, matuƙar mafarkin bai faru ba dan ya ce kaza ne zai faru babu tabbas, saboda shi ba annabi ba ne. Tare da wannan ko ba a amince mutum ya ba da labarin ƙarya na mafarkin da bai yi ba. Hadisi ya ce mana asdaqukum ru'ya asdaqukum hadithan, wanda ya fi kowa gaskiyan mafarki to ya fi kowa gaskiyan labari. Shi yasa kwata-kwata ba a so mutum ko da ya yi mafarkin ya sirka labarin mafarkin da kalmar ƙarya. Wannan hadisi ne ingantacce. A so kula ga wannan sai ya ce shi fa ƙarya yake bai mafarki ba. Sai Yusuf ya ce qudiyal amru alladhi fihi tastaftiyan, al'amarin da kuke neman fatawan nan a cikin sa an riga an hukunta shi, babu wani abin da ya saura, dole haka zai faru gare ku. Kuma hakan ya zo ya faru gare, saboda annabin Allah wahayi ake masa, maganar da ya baya magana ta son rai, sai dai magana ta shari'a. So haka sai mu yi kafa kafa, in ba mu yi mafarki ba kada mu ba da labari mu ce mun yi, ko da a taɗi kada mu ce mun yi, don yana da hatsari matuƙa da gaske. Baya ga wannan na biyu, idan har mutum ya zama za a fassara masa mafarki ya zama dole, to abin da muka faɗa a sunna shine a ba da fassara biyu. In ma fassaran da ya bayyana na alaman alheri ne to mu ce alheri ne, wanda ya bayyana na alaman sharri ne a ce sharri ne, kuma a nemi tsarin Allah subhanahu wata'ala daga wannan sharri din. Mafhum? Tayyib, na'am.
وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
Wakala ya ce lillazi ga wanda zanna ya yi zato annahu lalle cewa shi najin zai tsira minhuma daga cikinsu, uzkurni inda rabbika, idan ka je wajen ubangidanka ka ambace ni. Fa ansahu shaitanu dhikra rabbihi, sai ya manta, shaidan ya mantar da shi ambatonsa a wurin ubangidan nasa. Falabisa, sai ya zauna fi sijini, a cikin gidan yari, a cikin prison, bid'a sinin, na 'yan shekaru masu adadi, musamman daga 3 zuwa 9 ko daga 7 zuwa 9. Wakala, sai Yusuf alaihi salam ya ce a nan maganarsa ne, lillazi ga wanda zanna ya yi zaton annahu cewa shi najin zai tsira, shine mai suna Manja, shine mafarkin ya bayyana bayan kwana 3 zai fita, zai koma wurin ubangidansa ya kuma ci gaba da zama a wurin nasa yana mar hidima ta yau da kullum. Shi kuma Malhaf ko Maljas wanda mafarki ya bayyana, fassarar ya bayyana cewa wannan mutum shi za a tsire shi, bai ba da sako ba, sai yana magana ga wanda yake da zato ko yaƙinin cewa zai tsira, sai yana ba shi sako, wato Yusuf alaihi salam kenan. Shine wakala, sai ya ce lillazi ga wanda zanna. Malamai sun yi fasara biyu. Fasarar Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ke cewa ai aikana ne, saboda kalmar yaƙini na zuwa da ma'anan zato. So da haka sai ya ce wanda yake da yaƙini cewa zai fita a wannan gidan yarin, sai ya ce masa. Annabi kuma suka ce na yi ɗaukan ma'anan zanna dan wanda yake zato, saboda abun bai riga ya faru ba. Amma fassara zanna a nan da yaqin shi ya fi tabbata, saboda annabawa idan suka fassara abu ba sa magana kwata-kwata akan son rai, sai dai in wahayi aka musu, kamar yadda Allah ya ba mu labari akan Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha. Da wannan yasa Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya ce har sunnar da annabi yake karantarwa wahayi ne. A cikin littafinsa na Manzilatu Sunna fil Islam wa bayanu annahu la yustaghna anha bil Qur'an. Saboda Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi. Wa anzalna ilayka dhikra shine alqur'ani, litubayyana lin-nasi shine sunna kenan. So haka duka Allah sai ya ce ya saukar da su. So haka sai Yusuf alaihi salam ke cewa manja shi wanda zai tsira din kenan, zai koma ya ci gaba da hidima wa mai gidansa. Zanna annahu najin, ga wanda yake da yaƙinin cewa zai tsira, minhuma daga cikin waɗannan mutane biyu, ya ce uzkurni inda rabbika, ka ambace ni a wurin mahaliccinka, a wurin ubangidanka. Wato zai koma wajen ubangidansa, shi kuma ubangidan nasa da dalilinsa aka zo aka ɗaure shi, shine mai gidan Kitifir. Kitifir wancan prime minister, mijin Zalikha, wanda da shi da Zalikha suka hada baki suka ɗaure Yusuf. Shi kuma wannan shine ubangidan wancan. Wato kenan yana zai isar da sako zuwa ga wanda yake sama da wanda ya ɗaure shi. Shine kenan ka ambace ni a wurin inda rabbika, wurin ubangidanka. Sunan wannan shi kuma menene sunansa? Arrayyan bunul Walid. Sunansa Arrayyan bunul Walid. Shi kuma yana sama da mijin Zalikha, wato Kitifir. Sai ce to ka ambace ni wajen ubangidanka. Da ya koma wajensa, shi kenan manja ya fita, kamar yadda Yusuf ya fasara, sai bayan kwana 3 sai fita a gidan yari. To da ya je, fa an sahu shaitanu dhikra rabbihi, sai shaidan ya mantar da shi zikira rabbihi, ambaton wannan saƙon ga ubangidansa, ko kuma shaidan ya mantar da shi tuna ubangidansa, wato saƙon da Yusuf ya bashi. Yusuf ya ce ka gaya wa ubangidanka cewa an kawo ni gidan yari, ni an ɗaure ni, ban yi laifin komai ba, an yi bincike ya tabbatar da bani da laifi, dukkan shaidu da ake nema ba ni da laifi, matar sarki ta neman da zina ban yi ba, aka zo aka ɗaure ni, kuma shi mijin nata yana ƙarƙashin ubangidanka da za ka koma gaba gare shi ne. So da aka ka gaya mar sako na cewa a zalunci aka ɗaure ni. Wannan yasa malamai, Allah ya musu rahama, suka ce babu laifi bayan mutum ya yi addu'a iya neman abu wajen Allah, idan ya cancanci abin ba zalunci ba ne, Ba kamun kafa yake na a bashi abin da bai cancanta ba. Idan ya nemi wanda yake da iko ya gaya mar sako na zaluncin da aka mar, wanda zai iya gyara wannan matsala din, ba laifi yayi ba. Mutum yana aiki a ofis, na sama da shi ƙarami sai zalunce shi, ko ya ce a haɗa kai baki da shi a yi sata, sai ya ƙi. Dalilin wannan sai aka tozarta shi, ko kuma aka sa shi akan suspension, ko kuma aka ba shi wani warning. To sai tuna, ai na saman da ni da mun wannan akwai wani na sama da shi wanda shi kuma mutumin kirki ne. Babu laifi bayan mutum ya dogara ga Allah subhanahu wataala, ya yi tawakkali, ya yi addu'a, sai ya yi raising case din, ya kai karan wanda ya cuce shi zuwa ga na sama da shi adali din. Wannan bai zama dan adam ya manta Allah subhanahu wataala ya kai kara wajen waninsa ba, saboda abu ne na haƙƙinsa. A inda aka hana shi ne mutum ya je shi kamun kafa na abin da bai cika sharaɗin a bashi ba. In kuma requirement ne, bai cika requirement ba, sai ya tafi nema, to a nan yayi kuskure. Amma ga abin da mutum ya cancanta ko aka zalunce shi, matuƙar ya kai kara wajen da yake ga za a mar adalci, to a nan ba laifi yayi ba. Don haka Yusuf alaihi salam a nan wannan bai taba tawakkalinsa ga Allah ba, ya kai kara ne wajen na gaba da wanda ya zalunce shi. To me ke faruwa? Da ya tafi shi manja sai ya manta bai gaya ubangidan ba. Malamai sun yi fassara biyu. Fassara na farko suka ce Yusuf alaihi salam ne fala shine fa ansahu shaytanu dhikra rabbih. Yusuf alaihi salam ne Allah ya mantar da shi, da ya kai saƙon sai ya manta, ya nemi taimakon dan adam ba Allah ba. Wato kenan yayi tawakkali ga dan adam. Wannan fassara bai inganta ba. Abin da ya tabbata na fassara shine manjan ne ya tafi wajen ubangidansa ya manta bai isar da saƙon Yusuf ba. Wasu malamai kuma suka ce bai ma manta ba, da gangan ya ki fada, saboda kada ya je ce na gamu da wani a gidan yari, da na gamu da shi ga abin da ya faru kaza kaza, an zalunce shi, kuma mai gidan ya sa aka daure shi a yari, mai iya yiwa ne wannan ya taso da bacin ran mai gida a kansa tun da shi ya daure shi a gidan yarin. Shi yasa bai so ya yi mentioning wani abin da ke da alaka da zamansa a gidan yari, tun da laifi ya je can. Su da suka ce eh, manta wanda ya yi ba wai ya manta ne da gangan ba, sai dai ya ki isar da sako din saboda kada ya taso da tsohon bakin cikin da ke zuciyar mai gidansa na dalilin da ya sa ya je gidan yari, don yana mentioning mai iya yiwa tana fa ai na taba daure kake da, sai kuma abin ya dawo masa sai ransa ya ɓaci. Mafhum? Tayyib. Falabitha, dalilin wannan mantuwa na manja bai kirawan saƙon Yusuf ga mai gidansa ba, sai Yusuf ya zauna fisijini a gidan kurkuku, gidan maza, gidan yari, bid'a sinin, na 'yan shekaru. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, duk da dai ana fassara bid'a daga 3 zuwa 9 ne ko daga 7 zuwa 9 bisa ga tafsirin Abdullahi abin nan Abdullahi bin Mas'ud da kuma Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Amma duk da haka Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an ya ce zaman Yusuf a nan gidan yari sanda ya shekara 12 shine bid'a sinin. Ya yi shekara 12 saboda ya isar da sako ga zaluncin da aka mar. Manja da ya fita bai faɗa ba, shi kuma manja ya ce yana jira ya samu wani lokaci da ya dace yake da munasaba sai faɗi saƙon Yusuf alaihi salam zuwa ga mai gidansa shine Alwalid bin Rayyan. Wato kenan Yusuf yana so a isar da zaluncin da Zalikha da mijinta Kitafir suka yi zuwa ga na gaba da su shine Ar-Rayyan bin Alwalid. Mafhum? Tayyib. Dalilin rashin ambaton manja wannan sako din, sai Yusuf ya zauna a gidan yari shekara 12. Na'am.
وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون.
Wa qala al-malik, sai sarkin nan ya ce inni lalle ni ara na gani, bi ma'ana ra'aitu kenan, sab'a baqaratin, shanu guda bakwai, simanun ƙosassu lafiyayyu masu ƙiba, ya akuluhunna saba'un ijafun, sai kuma ga wasu ramammun shanu guda bakwai suna cinye ƙosassun shanun nan guda bakwai, wasu ya mutsatsun shanu bakwai suna cinye ƙosassu, wa saba'a sumbulatin khudrin, Sannan kuma sai na sake ganin wasu zangarnoni guda bakwai. Wato zangarniya shine kamar abin da yake fitowa na gangan jikin masara gabannin kan ta fito, ko kuma gero gabannin kai ya fito. Wannan abin da ke tsirowa dogon da ake iya yin sanda da shi, to shi ake kira da sunan me? Shine zangarniya. Sai ya ce to na sake ganin saba'a sumbulatin khudrin, na ga zangarniya guda bakwai koraye, wato kenan na ɗanyun itatuwa waɗanda suke tsira suke iya ƙara girma. Wa ukhra yabisat, sai kuma na ga wasu yabisat, busassun zangarniya guda bakwai suna cinya ɗanyun zangarniyoyi guda bakwai. Wato a nan busasshen ice na cin ɗanyen ice, a can kuma ramammun shanu guda bakwai suna cinye ƙosassun shanu guda bakwai. Ya ayyuhal mala'u, ya ku taron jama'ar fada na, aftuni, ku bani fatawa, fi ru'yaya, a mafarki na, in kuntum, in kun kasance, li ru'ya, ga mafarki, ta aburuna, masu fassarawa ne. Wannan aya ta faru ne ga mafarkin shi Rayyan bin Walid, wannan babban sarki da yake sama da ainihin kitifir da ya daura Yusuf alaihi salam, wanda Yusuf ya aiki bawansa Manja da ya fita a prison zuwa gare shi. To ana zaune kawai shi Manja ya dawo majalisi, ya dawo fada, iya zaune na harkoki. Ran nan sarki sai ya ce a taro dukkan malamai kala-kala da suke cikin masarautarsa. Bayan nan a tattaro masa da dukkan wasu masana mafarki, a tattaro da duk mataimakansa. Aka zo aka cika a fada, sai yake ba su labarin wannan mafarki. Shine wakalar malaku sai maliku, sai sarki ya ce, shine Arrayyan bin Walid, inni, lalle ni, ara ai ra'aitu, saboda a larabci ya halatta mutum ya kira abin da yake ya wuce ra'aitu da matsayin ara. Inni ara yakunu hakaza, bi ma'ana inni ra'aitu yakunu hakaza. So da haka kalman ara ana iya kawo fi'ili mudari'i mustaqbali wa yuradu bihi fi'ili madi kenan. So da haka sai ya ce ni na gani sab'a baqarat, shanu guda bakwai, simanin, wanda suke kosassu masu cikakkiyar hantsa, ya akuluhunna saba'un ijaf, sai kuma ga wasu shanu guda bakwai ramammu suna cinye ƙosassun nan. Ai da abin mamaki, ramamme ya cinye ƙoshashe. Sannan wa sab'a sumbulatin khudrin, sannan kuma ga wasu zangarniyoyi guda bakwai koraye, wa ukhra yabisat, sai ga wasu ɗanyu busassu guda bakwai na cinye su. Sai ya ce mafarki na kwanta na yi. Sai ya ce wa mutanen fadan da aka cika, ya ayyuhal mala'u, ya ku mutanen fada, ya ku malaman fada, ya ku jama'ar mai martaba sarki, aftuni, ku bani fatawa, ku fassara mini, fi ru'yaya, a cikin wannan mafarkin nawa, ku bani ilimi a cikin mafarkin nan. In kuntum, in kun kasance, li ru'ya, ga mafarki, ta aburu da kun iya fassara. So haka sai sarki ya tara su a cikin garin Misira. Shi kuma Yusuf tun a lokacin yana can gidan yari abunsa, kuma shi Manja bai isar da sako ba. Na'am.
قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
Qalu, sai suka ce, abghathu ahlamin, wannan mafarke ne na ƙarya, ranka ya daɗe mai martaba. Wa ma nahanu, mu, bi ta'wilil ahlami, bisa ga fassarar mafarkin ƙarya, bi alimi na, ba mu da wani ilimi, saboda mafarkin ƙarya ba iya fassara shi, ranka ya daɗe. Wannan a lokacin bayan ya ba su saƙon, sai kowa a cikin su ya tashi ya tafi. Bayan kwana 2 aka sake tattaro su, me kuka fahimta da mafarkin? Shine suka ce qalu abghath. Kalman abghath shine kadhiba, wato abu na ƙarya, abu mukhtalifa, abun da ke da saɓani da juna, abun da yake warware juna, abun da bai da wata ma'ana, shine abghath. Ahlam kuma jam'i ne na hulum, hulum kuma shine mafarki. Ahlam jam'insa kuma jam'u taksir kenan. So da sai suka ce mafarkin ka, ranka ya daɗe, mafarki ne da ke warware juna, bai da wani ma'ana, ranka ya daɗe. A wurin mu wannan sunansa abghafu ahlamin, mafarkin ƙarya ne, ranka ya daɗe, bai da fasara. Saboda sun je duk ƙoƙarin da za su yi su fassara abu ya gagara, sai suka ce wa ma nahanu, kuma mu, bi ta'awilil ahlami, wajen fassara irin wannan mafarki din, sai suka kira shi bil ma'arifa, saboda suna ishara da abghafu ahlamin kenan. Bisa ga fassarar mafarkin ƙarya, bi alimina, ranka daɗe, ba mu da wani ilimi, saboda mafarkin ƙarya baya fassaruwa. Sai zama wannan fassara mafarki ya gagari dukkan mutanen fadan sarki, babu wani mutum da ya mai ilimi. Wannan yasa don su ɓoye Kasa wasu sai suka ce sunansa abu ghafu a halamin, ai mafarkin ƙarya ne, bai da fasara, ranka ya daɗe, wannan kawai shirme ne. Ba za a iya cewa sarki bacci ne ya daɗi ko ka ci tuwo ka koshi ne bacci ya daɗi kai ba, tunda ba za su iya, suka ce kawai abu ghafu a halamin ne. To a daidai lokacin sai shi manja da ya bar Yusuf a gidan yari ya san Yusuf ya iya fassarar mafarki, don ga mafarkinsa an fassara masa bayan kwana 3 zai fita, ya fita kuma ya dawo fada ya ci gaba da aiki, shi ya tabbata gare shi. Dan uwansa Malhaf gashi can an fassara mafarkinsa za a tsire shi, kuma bayan kwana 3 an tsire shi. Sai shi manja da ke fada sai ya gane cewa to ai tun da ya gagare su, bari yanzu na isar da saƙon Yusuf, mai yiwa sarki ya sa a nemo Yusuf don ya fassara mafarkin. Na'am.
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون.
Wa qala alladhi, sai wanda yake naja ya tsira, minhuma daga cikin mutane biyun da suka zauna da Yusuf a cikin gidan yari, da aka ce ya sahibai sijini, an kira su da sahiban sijin din Yusuf ne saboda sun daɗe a gidan yari, shi ma ya daɗe, saboda daɗe wasu sai suka zama sahiban juna, wato kaman abokanan juna. In an ce sahibi shine makusanci ga wani. To shine alladhi naja, wanda ya tsira, minhuma daga cikin mutane biyu, daga cikin manja da Malhas, wanda ya tsira shine manja. Wadda kara ba'da ummatin, sai ya tuna bayan wani lokaci, ana unabbi'ukum, ni ɗin nan zan baku labari, bi ta'wilihi, da fassara mafarkin nan, amma fa arsiluni, ku aike ni, ai fa arsiluni ila Yusuf. Wa qala alladhi, sai ya kasance wanda naja ya tsira, minhuma daga cikin shine manja, wadda kara ba da ummatin, ya zauna ya tunani, iya duba implication din maganar, iya auna pros and cons. Yanzu na gaya sarki saƙon Yusuf ne ko kan na fada? In tuna wa sarki cewa akwai mai fasara mafarki a gidan yari ne, kar kuma in fada ban je in tada kiyayyar bacin ran sarki ya sa a maida ni gidan yari, tunda yanzu ya manta laifin da na yi aka daure ni. Shine wadda kara, wadda kara ai bi ma'ana tazakkara, ya zauna iya ta tunani lokaci mai tsawo. Shine ba'da ummatin, wato ba'da zamanin kenan, saboda kalman umma na zuwa da ma'anoni da yawa a Qur'ani. Aramma ko a gaggauce zaka yi ba mu ma'anan umma ko guda uku a cikin Qur'ani. Na farko, umma yana iya zuwa da ma'anar al'umma gaba ɗaya, dukkaninmu musulman duniya sunan mu umma.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Al'umma na zuwa ga wasu mutane 'yan kaɗan wanda ba su wuce uku ko huɗu ko biyar ba ko adadin da ya kama da haka, da suka taru a wani wuri don su aikata wani abu, kamar abin da ya faru ga Musa alaihi salam da ya gangaro, walamma warada ma'a Madiyana.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان.
Wannan shi ma ma'anan al'umma ne. Walamma warada ma'a Madiyana wajada alaihi ummatan minan nasi, ai jama'atan ne minan nasi. So wasu 'yan jama'a kaɗan ne ba masu yawa ba. Al'umma a Qur'ani yana iya zuwa da ma'anan ɗariƙa, wata hanyar rayuwa mai kyau ko mai muni.
إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
Inna wajadna aba'ana, lalle mu mun samu iyayenmu, ala ummatin ko ai ala tariqatin, mun samu iyayenmu akan wata hanyar rayuwa, wa inna ala atharihim muqtaduna, kuma bisa ga iyayen namu nan mu za mu yi ta bin gurbin su ne, da su za mu yi koyi, ba za mu yi koyi da kowa ba. Wannan at-tariq yana nufin al'umma. Sannan al'umma yana iya zuwa da ma'anan a nan shine bayan zamani, shine wadda kara ba'ada ummatin, ai wadda kara ba'ada hinin ko ba'ada zamanin, wani dan lokaci kayyadadde. Sai Yusuf alayhi salam ya tuna abubuwan manja, ya tuna bayan lokaci kaɗan, sai ce bari na gaya sarki akwai wanda ya fasara mafarki. Shi ne sai yake cewa Ana unabbi'ukum, ni ɗin nan zan ba ku labarin fassarar mafarkin nan, zan gaya muku fassara, amma fa arsiluni, in mai martaba sarki ya amince a aike ni wajen wani mutum a waje kaza, ni sai in je, ya iya fassara, na tabbatar sarki zai fassara maka mafarkin nan. To shine sai aka amince, sai aka tafi wajen Yusuf alaihi salam, aka aiki shi manje ya tafi, sai manje tashi ya tafi gidan yari inda Yusuf yake. Na'am, sai me?
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف، يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
Yusufu ya kai Yusufu ayyuhas siddiq, wannan mai tsananin gaskiya, aftina ka ba mu fassara fi saba'i baqaratin, cikin mafarkin shanu bakwai, simanin ƙosassu, ya akuluhunna saba'un ijafun, da wasu ramammun shanu bakwai suna cinye ƙosassun, wa saba'i sumbulatin khudirin, da kuma zangarniya guda bakwai waɗanda suke koraye, wa ukhra ya bisa, sai ga wasu guda bakwai busassu na cinye zangarniyoyi guda bakwai korayen nan. Yusuf, ba mu fassarar mafarkin nan, la'alli arji'u ila nasu, mai yiwa zan koma zuwa ga mutane, la'allahum, mai iya yiwa ne su ya alamuna, za su sani. Yusuf sai ya zo wajen Yusuf, shi manja sarki ya aike, sai ya zo gidan yari ya samu Yusuf, ya ce ayyuha Siddiq, ya kai Yusuf mai tsananin gaskiya. Kalmar as-siddiq ala wazani al-fi'il shine mutum mai tsananin gaskiya. In an ce sadiqun ala wazani fa'ilun mai gaskiya, as-siddiq shine mai yawan gaskiya, mutumin da baya ma faɗan ƙarya da bakinsa. Shine irin gaskiya na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da Qur'ani ya gaya mana, walladhi ja'a bis-siddiqi wa saddaqa bihi. Kuma siddiqai ne Allah ya ce wa may yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina. Matsayi bayan matsayin annabi, kololuwar daraja shine matsayin siddiqi, shine irin matsayin Yusuf alaihi salam, shine irin matsayin sayyidina Abu, shine matsayin sayyidina Abubakar kenan radiyallahu anhu, shine irin matsayin mamar Isa alaihi salam, wato Maryam radiyallahu anha. Mal masihu ibn Maryam illa rasulun kad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa. To ita ma siddiqa ne. So haka babu wani matsayi da ya kai na ɗaukaka, malamai suka ce, bayan matsayin annabi da ya kai matsayin siddiqi. Kuma mutanen da suke da gaskiyar labari sun fi kowa gaskiyar mafarki. Idan ba labari ba kya taɓa yin ƙarya, to zai yi wahala a mafarkinki ki yi ƙarya. Yana iya faruwa, amma ba zai yi wahala, za ki daɗe baki mafarkin ƙarya ba. Haka kuma idan a mafarkinki kina mafarki na gaskiya, to insha Allah ta'ala zai yi wahala same ki da ƙaryar labari. Ɗaya yana taimakon ɗaya ne. Mafarkin gaskiya iya taimakon labarin gaskiya, labarin gaskiya yana ƙara taimakon mafarkin gaskiya. Amma duk wanda ya riƙe labarin ƙarya, to mafiya yawa mafarkinsa ƙarya ne. Haka kawai mutum sai mafarkin wai gashi a CBN ya kwana a ciki, an ba shi kuɗi, an ce ya ɗiba yadda yake so, yana ta kwakwasan kuɗi haka, sai yayi haka zai ɗiba, sai ɗibo mayafinsa a kwance. Haka ne. Me gashi a Central Bank of Nigeria, wai an ce shiga da bi kuɗi. To duk irin waɗannan su ne mafarkin shirme, babu wani ma'ana. Haka kawai ya kwana da tunanin kuɗi, don haka mafarkin na kuɗi ne. Ya kwana da tunanin ya ci zaɓe, mafarkinsa duka ya ƙare ne ana bikin taya shi murnan ya ci zaɓe. Kuma shi ko primaries bai ci ba, amma ya yi mafarkin ya ci. To kisa duk wanda yake da ƙaryar labari yana yawan mafarki na ƙarya, wanda yake yawan mafarkin ƙarya kuma iya da yawan ƙaryar labari. Amma wanda yake takaita ƙarerayinsa, to lalle kuwa ƙarya ta shiga ɗaya daga cikin, to insha Allah ta'ala yana wahala. Allah ya ba mu muwafaka a cikin mafarki, ya ba mu ikon yin mafarkin alkhairi, ya kare mu daga sharri, ya ba mu ikon yin gaskiya a labaranmu da mafarkanmu. Don haka sai ya ce Yusuf ayyuhas Siddiq, shi ya tabbatar da Yusuf mai gaskiya ne, saboda ba ka sanin halin mutum sai ka zauna da shi. Wanda ya zauna da mutum ya fi kowa sanin halinsa fiye da wanda bai zauna da shi ba. Yau idan kina da 'ya'ya sun san halinki, mijinki ya san halinki. Idan kana tare da malamin ka ko ɗalibi, to ɗalibai sun fi kowa sanin halin malamin su, malamin ya fi kowa sanin halin ɗalibai saboda zamantakewa na tare. To shi yasa shi ya zauna da Yusuf a gidan yari, aka ce sahiban Yusuf.
Ashe ya san halin Yusuf, sai ya ce Yusuf ayyuhas Siddiq, lalle kai Yusuf mai tsananin gaskiya ne. Aftina, mun zo neman fatawa da fassara aurenka, fi saba'i baqaratin, a cikin mafarkin shanu bakwai, simanin ƙosassu, ya akuluhunna saba'un ijafun, da wasu ramammu waɗanda ake cewa figo fiyo kazar mayu ko tsigau tsiyau ko kazar mayu in ji mata ko. To ga wasu ainihin shanu ramammu suna cinye ƙosassu, wa saba'i sumbulatin khudrin, ga kuma zangarniyoyi guda bakwai koraye, wa ukhara ya bisa, ga kuma wasu na daban guda bakwai busassu, shine ukhar din kenan adadin farko din, suna cinye waɗancan. La'alli, ina son fassarar la'alli mai iya yiwa, arji'u ila nasi, zan koma zuwa ga mutane. Mutane a nan shine zuwa ga sarki da malaman da ya tara da sauran jama'ar fadar su gagara fasaran farki din. La'allahum ya'lamuna, man je ce mai iya yiwa su sani, su san me. Abdullahi ibn Abbas Allah ya kara masa yadda ya ce na farko su san halin da kai kake ciki, kana cikin gidan yari, saboda yanzu idan kai abun sha'awa dole sarki zai ƙoƙarin sanin kai wane ne. Idan sarki ya san kai wane ne, to dole zai binciki halinka, kai kuma za ka samu daman isar da saƙon zaluncin da aka maka na ɗaure ka a gidan yari. Shine la'allahum ya'lamuna halaka, me iya yiwa su san halin da kake ciki. Na ɗaya kenan. Na biyu, la'allahum ya'lamuna yana ɗaukan cewa me iya yiwa su san cewa fassarar da suka yi ƙarya ne, zuƙi ta malla ne, ba su iya ba ne. Maimakon su ce ba su iya ba, ba su sani ba, maimakon su ce ba su sani ba, sai suka yi ƙarya suka ce abu ghafu a halamin ne, mafarkin bayi da wani fasara, kawai na ƙarya ne. Mafhum? Tayyib. Sai Yusuf alaihi salam ya bashi amsa da cewa
قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون.
Wa qala, sai Yusuf ya ce tazra'una, za ku yi noma, za ku yi shuka, za ku kula da amfanin gona saba'a sinina, shekaru 7 da'aban da ke bibiyan juna. Fama hasattum, duk abin da kuka girbe, fadharuhu, ku bashi, fi sumbulihi, a jikin zangarniyarsa, illa qalilan mimma ta'kuluna, sai kaɗan da za ku ci. A nan sai Yusuf ya fara fassara mafarkin, amma sai zama a cikin fassaran har umarni yake bayarwa, ya zo da al'amru. Qala Yusuf kenan, sai Yusuf alaihi salam ya ce tazra'una, fassarar mafarkinku shine tazra'una, za ku yi noma sab'a sinin, shekara 7 za ku yi, da'aban shine mutawaliyat, wato shekaru guda 7 da ke bibiyan juna, babu rata tsakaninsu. Za ku yi noma bana, bara, kaza kaza, shekara 7 a jere, babu wata shekarar da za ku tsallake. Saboda a cikin mafarkin ayan kira bakwai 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 ko? To yanzu a fasarin sai fara kiran abin da kuka yi mafarki shine za ku yi noma ne na shekara 7. Na'am. Fama hasattum, duk abin da kuka girbe, kuka sare shi, na masara ne, na gero ne, na kaza ne, fadharuhu. To a nan sai zama kaman umarni, malamai suka ce sai ba da al'amru, sai ya ce fadharuhu, ya ba da umarni saboda wahayi ake masan ji su. Sai ya ce sai ku bashi fi sumbulihi, a jikin zangarniyar. Idan kun girbe amfanin gona, to kada ku yanke kan masara a jikin zangarniyarta, kada ku yanke kan gero a jikin zangarniya, ku bari. Illa qalilan, sai ɗan kaɗan za ku yanke. Wanne? Mimma ta'kuluna, wanda kuke buƙata ku ci. Idan kuna son ku ci wani bana, to sai ku yanke iya wanda kuke buƙata yanzu. Saboda idan aka bar amfanin gona a jikin zangarniya, ya fi rashin lalacewa, zai iya yin shekaru bai lalace ba. Amma aka yanke shi, to lalacewarsa ne mai sauƙi ne, ko da ta ɓangaren kwari ko tsutsa ko abin da ya kama da wannan. Don haka sai Yusuf ya ce za ku bar wannan zangarniya din da ainihin amfanin da kuma ainihin masaran ko geron ko abin da ya kama da wannan, kada ku cire a jikin zangarniyan illa qalilan mimma ta'kuluna, sai dan kaɗan da za ku buƙata don ku ci shi. Saboda haka iya wanda za ku ci, to a nan dole ku yanke shi, saboda za a je a gyara shi don a dafa abinci da shi. Bayan nan sai ya ce me?
ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون.
Thumma ya'ti ba'da zalika, sannan bayan kun bar wannan din, Zai zo bayan nan saba'un shidadun, za ku yi wasu shekaru guda bakwai na tsanani da za a yi fari, da za a yi yunwa, da za a shiga halin kakanikayi na babu amfanin gona. Za ku shiga cikin halin da yunwa za ta riƙa halakar da mutane, za a riƙa tashi gari gari ana tafiya wani gari don a samu ɗan abin da za a sa a baki ma a rasa. Za a wayi gari wani ma da kuɗinsa ya sai amfanin gona babu, zai zaga da kuɗin ya samu abincin sayarwa ya rasa. Shine ya ce to za ku sake zuwa wasu shekaru bakwai, fasarar mafarkin na yunwa shine saba'un shidadun, bakwai ɗin tsanani. Tsanani shine fari da rashin abinci. Ya akulna ma qaddamtum lahunna, ma'abota zamanin da suke raye a ciki, duk wanda ya rayu a cikin wannan shekaru bakwai da za su biyo baya din, wanda Allah bai ɗauki rayuwarsa ba, shine ya ce ya akulna, ma'abota garuruwa za su riƙa cin ma qaddamtum, wannan abincin da kuka ɓoye din da nace kar a yanke a jikin zangarniya din. In kun ɓoye to wanda suka zo a shekaru bakwai na yunwa din za su riƙa zuwa suna cin wancan, illa qalilan, sai ɗan kaɗan ne ba za su ci ba daga cikin wanda kuka ɓoye, mimma tuhsinuna, wanda kuke kun kange shi ko kun yi iri da shi ko kun ajiye shi don wata manufa da za ku yi aiki da shi nan gaba. Wato yana bayyana musu a nan fasarar mafarkin cewa hatta da aka ga shanu bakwai ramammu suna cinye ƙosassu a nan shine cewa abincin da ku kuka noma a halin yanzu da kuke cikin halin wadata kuna ƙoshe, wanda za su zo bayan ku a shekarun bakwai ɗin yunwa za su cinye abincin. Mafhum? Tayyib, haka ƙoshin kenan wanda zai zo na baya shi zai zo da yunwa. To wanda ya zo da yunwa yana cin abincin wanda yake cikin halin ƙoshi ya ɓoye, don shi abincin ma da ya noma ya masa yawa. Saboda duk inda aka ɓoye abinci a gida ai ya wuce buƙata ne. Duk inda aka ce ga sto, mai gida ya kawo kwanan shinkafa don shi ne bukatan ku bata zuwa sto, take za a wanke ta kawai a ɗora abincin. Amma idan ya kawo buhu ɗaya kuna bukatan kwano ɗaya, sai a kai buhu ɗayan sto, sai a auno kwano ɗaya a fito da shi. Haka ne ko? To ashe kenan da aka ajiye a sto ɗin saura yayi, to duk wanda ya ajiye wani a sto kenan ya wuce buƙatar sa na ranan ya ƙoshi. Yaran da wani ya zo yake cikin halin buƙata sai fito da abin da ke cikin sto na wanda yake ƙoshashe ya ajiye, to ai kenan ya zama kenan mai yunwa ya amfana da abin da wanda ya ƙoshi ya ajiye. Mafhum? Tayyib, da haka sai ke cewa saba'un shidadun ya akulna ma qaddamtum, ai shine qaddamtum ba kuka gabatar kai tsaye ke nufi ba, sai dai kuka ɓoye ne, illa qalilan mimma tuhsinuna, sai dai kaɗan ne ba za su ci ba daga cikin abin da kuka je kuka ajiye shi, wanda yake ko kun yi don iri ko don wani abin da ya kama da wannan. Sai fara fassara ajiye amfanin gona da za a yi na cewa zangarniya bakwai ta ci bakwai, shine a zamanin fari ɗin nan za a yi aiki da ɗanyen zangarniya da aka ajiye yanzu a cikin wadata. Sannan shanu bakwai waɗanda suka zo a halin fari su ne a halin ainihin ramammu, za su cinye abin da aka ajiye a cikin hali na me na ƙoshi da kuma ƙiba. So daka shanun na iya koma kan mutane. Zangarniya bakwai koriya da kuma bushashu, bushashu na zuwa akan halin fari, guda bakwai kuma koraye na ishara zuwa ga halin wadata da aka ajiye su ba a yanke ainihin amfanin gonan a jikin zangarniyarsa ba. Mafhum? Sai kuma ya ƙara ci gaba da ma ba da ilimi na abin da ba a tambaye shi ba. Ya fassara mafarkin cewa akwai shekarun jin daɗi, akwai shekarun wahala gaba gare ku, kuma duka suna zuwa bakwai bakwai ne. So a nan wurin kuma sai ya ƙara kawo wani labari na abin da ma bai cikin fasarar mafarkin. Malamai suka ce dan ya isar da sako na bayyana abin da yake ba son rai ba ne, ba kirkira ba ne, Allah subhanahu wataala yake ba shi sako. Sai ya ce min
ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
bayan shekaru bakwai sun wuce, ya ce summa ya'ti min ba'di zalika, bayan sun wuce zai zo bayan nan amun wasu shekaru, fihi a ciki yughathun nasu da ake shayar da mutane, wa fihi ya asiruna har suke koma su ci gaba da jin daɗi da amfanin gona, suna yin tsumi ko suna yin soɓa rodo ko suna kunun zaki suna sha abinsu. Thumma ya'ti min ba'di zalika, bayan shekaru bakwai na wahala sun wuce, amun za a samu wata shekara ko wasu shekaru, duk yana iya ɗauka. Fihi a cikin wannan zamanin da zai zo shi bayan kunci ya wuce, wato za a samu halin yalwa, bayan yalwa za a shiga cikin kunci, daga kunci kuma za a sake dawowa yalwa. To shine Amun, shekara ko shekaru, gwargwadon abin yadda ya kasance, fihi, a cikinsa, yughathun nasu, da ake shayar da mutane. Yughathu a nan shine fi'ili mudari'i, annasu kuma shine na'ibul fa'il. Wannan mabni ne lil majhul. So da ake shayar da mutane, wa ke shayar da su? Allah subhanahu wataala. Malamai suka ce bai gaya masa Allah ba saboda mai yiwa sarkin da shi ma yake jin shi ne, kada a je a ce masa Allah ya ce to akwai wani Allah ne kuma. Saboda duk wanda yake da mulki in bai yarda da Allah ɗaya ba, ko kuma bai da addini, ko yana da awar shi Allah ne, bai so ya ji an kira wani Allah. Shi yasa ya ce yughathun nasu, za a shayar da mutane, wato za a shayar da sarki, za a shayar da mutanen garuruwan sarki gaba ɗaya. Wa fihi, a cikin wannan shekara din, a cikin wannan halin yalwa da zai zo bayan tsanani din, ya asiruna, har za ku ci gaba da yin tsumi abin ku kuna sha. Duk inda kika ga ana ɗaukan amfanin gona ana yin tsumi, ana kada soɓa rodo, ana yin kunun zaƙi, ana kaza kaza, to an wadata. Saboda su waɗannan kaya ne na jin daɗi. Amma ana maganan yunwa shine tuwon masara miyan kuka, ba a ma tunanin jefa wake a cikinsa. A'a, tuwon gero miyan kuka, a'a, tuwon dawa miyan tafasa. To wannan shine yunwa. Amma lokacin da aka kai matakin da ana soɓa rodo a saka a cikin fridge, a yi kunun zaƙi a ɗaure a leda, to ai akwai me? Akwai wadata. Hankali ya kwanta. Wanda yake tunanin me zai ci, ina yake tunanin soɓa rodo, ina yake tunanin juice, ina yake tunanin maltina, duk baya tuna wannan. To shine ce to amma bayan kuncin tsanani zai dawo, bayan tsananin kunci zai zo, a afwan, bayan tsanani sauƙi zai zo shi insha Allah ta'ala. Na'am.
وقال الملك ائتوني به. فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم.
Thumma ya'ti min ba'di wa qala al-maliku, sai sarki ya ce ituni bihi, ku je ku zo mun da shi Yusuf din, aje a kawo mun shi. Falamma ja'ahu ar-rasul, lokacin da dan aike ya zo wajen Yusuf, qala ya ce irji ila rabbika, koma wajen sarki, wajen ubangidanka kenan ko, fas'alhu, ka tambaye shi, ma balun niswatin lati qatta'ana aydiyahunna, menene labarin matar sarki da sauran matan da ta tara ta ba su abinci, na zo na wuce suka yayyanka hannunsu, shin suna nan akan bakarsu na cewa na yi zina ko sun canja? Shin suna nan akan bakarsu na cewa dole sai an yi zina da ni ko ban amince ba ko sun canja? Je ka tambayi sarki. Inna rabbi, lalle Allah na subhanahu wa ta'ala mahalicci na, ko kuma lalle ubangida na Kitafir mijin Zalika Zalikha, bi kaidihinna, bisa ga kaidin matan nan, alimun, iya da ilimi, shi ya san gaskiya ko da ya ɓoye. Wa qala maliku, lokacin da shi manje ya dawo ya samu sarki Ar-Rayyan bin Walid, ya gaya mar fassarar mafarkin nan daki daki, na za a yi shekaru na wadata, ga abin da za a yi an yi noma, ga kuma shekarun da za su biyo baya, ga fari da za a shiga, ga yunwa da za a yi, bayan nan kuma Allah zai sake saukar da ruwa, amfanin gona zai yi kyau. Da ya bayani, sarki ya ce a ina ka samu wannan? Manje ya ce yana gidan yari. Gidan yari? Ya ce ituni bihi, aje a zo min da shi. To kin ga manje ya samu dalilin isar da saƙon Yusuf, yanzu za a samu ganawa tsakanin mai His Royal Highness da kuma Yusuf alaihi salam. To sai ya isar. Falamma ja'ahu ar-rasul, da manzon ya zo masa, malamai da dama sun tafi akan shi manja da aka aika shine ya dawo wajen Yusuf alaihi salam, shine ar-rasul a nan wurin. Shi yasa aka kira shi bil ma'arifa, saboda shi ake magana akan sa, is definite, mun san wane ne. Sai ya ce masa, da ya gaya Yusuf, sarki ya ce a fita da kai yanzu, a je da kai da gaggawa. Yusuf sai ya ce ba zan fita ba. Qalar ji ila rabbika, ka je wajen ubangidanka, fasalhu, ka tambaye shi, ma balun niswatin lati qatta'na aydiyahunna, menene labarin matan da suka yayyanke hannunsu? Malamai suka ce Yusuf ya ce ba zai fita ba na farko saboda dalili, bai so ya je gaban sarki saboda labarin ya watsu a duniya. Kadan je gaban sarki iya kallo na mazinaci, in ji Yusuf alaihi salam. Don haka sai an yi solving zargin da aka mini, in ya amince ban yi ba, an gamsar ban yi ba, an yi bincike tukunna sai in je gaba gare shi. Yusuf bai fita bayan shekara 12 a gidan yari. Wannan ya sa annabin mu tsira da aminci tabbata a gare shi yana yaba Yusuf alaihi salam wajen haƙurinsa, wajen kyautata mu'amalarsa, wajen tawakkalinsa da Allah, wajen imani da kaddara. Hadisi ya zo a Bukhari, ya zo a Muslim, ya zo a cikin sunan na Imam Abu Dawud rahimahullah. Malaman tafsiri da yawa sun inganta shi.
Ya yaba Yusuf, ya ce innal karima ibn al karima ibn al karima ibn al karima ibn al karim. Ya ce Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Ya ce law labistu fi sijini ma labisa Yusuf thumma ja'ani da'i la ajabtuhu. Manzon Allah ya ce kai, lalle Yusuf mai daraja ne, dan mai daraja ne, dan mai daraja ne, dan mai daraja ne. Yusuf ne dan Annabi Yaqub, Annabi Yaqub dan Annabi Ishaq, Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim. Ya ce Annabi ya ce ko ni da kaina ne na zauna a gidan yari kwatankwacin shekarun da Yusuf ya zauna, shekara 12, duk haƙurin sanji. Annabi ya ce ko ni da kaina na zauna, me kira ya zo ya ce mun ana kira na in fita za a cire ne, ya ce da na amsa masa. Amma Yusuf ya ce babu inda zai je, ya zauna a nan ya fi masa. Wannan yasa Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya yaba haƙurin Yusuf, ya ce ko ni ne gaskiya da na amsa na je, da na fita a cikin wannan gidan yari. La ajabtuhu, ya ce da na amsa masa. Amma Yusuf sai ya ce a'a, ya ce irji ila rabbika, koma wajen ubangidanka Walid, Alwalid an Rayyan bin Walid, fas'alhu, ka tambaye shi, ma balun niswatin lati qatta'ana aydiyahunna, mai zai ce akan al'amarin matan da suka yayyanke hannu, don an zo an ɗaure ni akan zalunci, amma ana zargi na, shin an kammala binciken ne ko ba a kammala ba? Idan ni muttaham ne, ai ya dace a ce take an kai ni an mun shari'a, ma ba a yi ba, ko take an mun hukunci ba a yi ba. Don haka ba zan fita ba, je ka gaya masa. Inna rabbi, fassara da farko shine lalle Allah da ya halicce ni, wanda nake bautawa, bi kaidihinna, bisa ga duk kaidi da makirci da suka mini, alimun, mai ilimi ne. Fassara da biyu, inna rabbi, lalle ubangidana wanda ya saye ni da aka tsince ni a rijiya, shine Kitifir mijin Zalikha, bi kaidihinna, da duk kaidi da munafurci da aka kulla mun da makircin mata, alimun, mai ilimi ne. Amma shi bai yi komai ba. Don haka ina buƙatar shi Ar-Rayyan bin Walid yanzu ya tashi yayi hukunci akan abin, a yi bincike, ni ban amince ba. Yusuf ya ce shi ba zai fita ba. Kin ga masu imanin gaskiya kenan. Shi ana fitar da shi yana cewa ba zai fita ba, ya ma fita a gidan yarin ya ce ba zai fita ba. Malaman musulunci da dama sun rayu a gidan yari. Ba kaskanci ba ne matuƙar mutum zalunta sa aka kai shi. Su Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi an kai su, su Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, an daddaure su. Wasu a cikin gidan yari sun rubuta takardu da yawa, wasu sun yi ta'alifat da dama, wasu sun musuluntar da mutane da yawa, wasu sun shiga sun haddace Qur'ani da yawa. Waɗannan duk suna nan a kissa. So da haka shiga gidan yari bai zama kaskanci, sai dai a duba meye dalilin da ya kai mutum. Idan zaluntarsa aka yi akan ya riƙe gaskiya, wannan ɗaukaka yake ƙara masa. In kuma sata ya, to a nan ne kaskanci.
أكرم بأحمد سيد الأكوان، طه الرسول المجتبى العدناني، رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا بالهدى الرباني. أكرم بأحمد سيد الأكوان، طه الرسول المجتبى العدناني، رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا بالهدى الرباني. فالله قد خص الأنام بأحمد في نور إهداء من الحنان، فاستبشرت كل الخلائق وارتجت من هل بالنور العظيم الشان. نور أضاء العالمين بمولد فيه السعادة أشرقت بتهاني، والشرك أظلم وانزوى بتعاسة لما استبانت بهجة الإيمان.
All across ocean and